Yauwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin darasinmu na farko na wato yanda ake buɗe Blogger website. A Blogger website akwai hanyoyi da yawa da ake iya samun kuɗi da shi. Babbar hanyar ita ce Google AdSense. To Google AdSense kuma gaskiya yana da matuƙar wuya wajen samun dama su yi accepting naka har ta kai ga ka fara monetize wannan na page naka kenan. To a don haka mu kuma mun samo wata hanya da za mu iya amfani, ko in ce wani sabon website da za mu iya connecting da shi. Za su baka code ɗin da za su dinga bayyana ads a cikin website ɗinka, wanda da shi za ka dinga monetize wannan page naka, kana tara kuɗaɗenka a hankali a hankali. Da haka yanzu abin da za mu yi shine, bayan mun mallaki email, sai mu je mu buɗe browser mu kamar haka, wanda a nan ne za mu rubuta blogger.com. Idan muka rubuta blogger.com kamar haka, sai mu searching kenan kamar haka. To kawai kai searching kamar haka da kuke gani. To muna yin searching a nan, za ta ba mu hanya, ko in ce za ta ba mu website da yake amfani akan Blogger. To amma sakamakon ina da website kamar haka da kuke gani, dan ga posting na ma a ciki, shine dalilin da ya sa ba ta bani damar yadda zan creating new blog ba. To yanzu abin da zan yi shine, idan na duba nan, kun ga akwai alama ta email ɗina kamar haka, sai in taɓa kanta. Za ta fito min da dukkanin wasu email da suke kan wayata, sai na ɗauki wanda nake so ne amfani da shi wajen creating sabon account a cikin wannan Blogger ɗin kenan. To yanzu a nan sai yanzu in zaɓi wannan da shi nake so na yi amfani, sai in taɓa shi kamar haka. Ok, to kai tsaye ina taɓawa, sakamakon ba ni da blog ɗin a kansa gaba ɗaya. Kun ga abin da zai nuno min nan. To amma kai idan ka zo, za ta iya yiwuwa ka ga ya sama blogger.com ɗin. To amma shi ma dai zan sa muku shi a cikin WhatsApp group ɗinmu, link ɗin da zai kawo ka nan ɗin ma kai tsaye. Sai ka je ka yi amfani da shi. To abin da za mu yi a nan, sai mu jawo ƙasa kamar haka da kuke gani. A nan za ku ga an ce "Choose a name for your blog." Ana mana sanarwa cewa mu zaɓi sunan da muke so mu amfani da shi a matsayin blog ɗinmu. To ni da yake misali zan yi muku, ko in ce zan nuna ma yadda za ka yi creating for your own ne. Za ka yi creating ne naka akan kanka. To abin da zan yi a nan shine zan zaɓi kowane irin suna ne. Ni dai aiki na in koyar da kai ka fuskanta ka san yadda ake yi. To a nan sai in ce blogger. Blogger. To a nan ni na ce shine sunan website ɗina. Kai kuma sai ka zaɓi sunan da ya ba. Bayan ka zaɓa, sai mu zo nan mu ce next kamar haka, kamar nan sai mu taɓa next kamar haka. To a nan zai ce mu rubuta sunan da muke so kuma idan an zo yin searching ya zamana cewa shine zai na bayyana. To kai tsaye, sakamakon kada ka wahalar da masu bibiyar ka, sai ka ƙara rubuta blogger ɗin kamar haka. Kun gani kamar haka? Sai dai kuma sun ce mun an riga an ɗauke shi. Idan ka ga ya nuna ma wannan rubutun a nan ƙasa wajen da aka ce "Sorry, this blog address is not available." To yana nuna cewa akwai waɗanda suke amfani da wannan abun ɗin, wannan domain ɗin da ka yi amfani da shi. Duk da cewa free domain ne, akwai wanda ya riga ka yake amfani da shi. To a nan sai in goge kamar haka. Ba dole sai ya zama ɗaya da sunan blog ɗin ba. Sai in ce, me zan rubuta ne ma? Yauwa, to a nan sai na rubuta fasaha 1 kenan ko? Idan na sa fasaha 1, ta iya yiwuwa babu wanda yake amfani da shi kamar haka. 1. To kai tsaye duk wanda, yauwa, to kun ga babu wanda yake amfani da shi. Shi amfanin nan wajen shine, misali kun ga a asalin sunan website ɗin na sa blogger ko? To kuma a nan sai na zo na sa fasaha. To wannan shine amfanin, ko in ce amfanin wannan ɓangaren shine idan ka sa abu a nan, shine zai zama na sunan website ɗinka idan an zo yin searching kenan. Kaga gashi nan an ce fasaha a nan wajen, a nan kuma sai aka ce .blogspot.com. Kaga zai zama fasaha.blogspot.com. To amma za ka iya zaɓen URL ɗin da yama. To kawai sai mu danna next a daidai nan wajen. To a nan misali haka nan wajen da aka ce display name. Misali idan ka yi posting, wani irin suna ne kake so ya dinga bayyana? To sai in ce Jabir a daidai nan wajen kamar haka ko? Bayan na sa Jabir, sai na danna finish. To now we have successfully created a blog. Yanzu haka mun gama, mun ƙirƙiri website kamar haka da kuke gani. To yanzu kamar haka da kuke gani, mun riga mun gama ƙirƙirar website ɗinmu kamar haka. Kana gamawa zai kawo ka wannan fuskar.
To yanzu anan abin da za mu yi shine sai mu jawo ƙasa. Idan muka koma can ƙasa kamar haka da kuke gani. Ok, sorry. Ga wani waje a nan ƙasa. Ga wajen da aka sa "view blog", sai mu taɓa shi kamar haka. Zai buɗe mana a new window kenan. Shine amfanin farawa da, ko in ce buɗe website ta hanyar amfani da Chrome kenan. Saboda za ta dinga baka dama kana buɗe sabon window kamar kana aiki da kwamfuta kenan. Ok, to kun ga fuskar blog ɗin namu. Daman kun ga a can ai na nuna muku sunan website ɗin namu shine Blogger. To kun ga gashi kai tsaye wannan ita ce cikin website ɗinmu. Za ku ga babu posting ko ɗaya. Sannan idan muka zo menu na cikin website ɗin, shi kuma za ku ga gashi sunan da yake bayyana shine Jabir, kamar yadda na rubuta ana haka. To yanzu abin da za mu yi shine a darasi na gaba za mu nuna muku yadda za ka canza wannan template ɗin. Wannan shi ake kira da template. Wannan gashi nan kamar haka da kuke gani. Kun ga wannan gaba ɗaya ba ta da kyau sosai. To amma idan muka zo a darasi na gaba, za ku ga yadda za mu tsara ta ta zama ta yi kyau sosai sosai yadda ba kwa zato. To anan za mu tsaya da darasin mu, don haka kowa ya je practically ya buɗe nasa kafin mu zo darasi na gaba. Shikenan, mu kasance da ku a darasin mu na gaba, darasi na biyu kenan, yadda za mu yi uploading na new template kenan.